Wata ma in ta ɗinka rigar, don tsananin matsin rigar ko siket ɗin, a hankali a hankali take tafiya. In ta da sauri zai farke, ya farke a kasuwa. Allah ma ya ga siket ɗin.
Hatta igtasanuha alaniyatan.
Har sai ma sun kai suna kai mata farmaki a bayyane. To irin wannan ba daɗi.
Na'am.
Wani abu da aka taɓa yi mai ban haushi, mai ban kunya, kuma duk irin wannan ne sanadi. Wani dattijo da daɗewa fa a cikin kasuwa, ba zan faɗi kasuwa ba, a nan garin, wata mace ta yi shiga mara kyau, tana tafiya, wasu samari suka yi kanta da gudu da ƙarfin tsaya za su yi mata fyaɗe a kasuwa. Da tsalle ta shige kantin wani tsoho dattijo. Ina zaune, ta shiga tana ihu, ya ce a zauna zauna. Suna ganin tsohon nan ya tashi ya tsare fuska, sai suka shige. Sai suka shige. Ta daɗe, ta daɗe a ɓoye, sai za ta fito ta tafi, sai ce to maza, ta ce baba zan gudu zan koma ta nan, baba na gode. Sai ce zo, ke kika janyo su biyo ki, wannan shigar da kika yi, wannan shigar da kika yi, duk namiji mai lafiya, ni ma tsoron Allah nake. Ai magana ne ce, ishe wallahi ban da tsoron Allah da suka shige, ni ma taushe ki zan yi. Ka gani, duk sanda ka ga mace tana wannan shigar, mugun manufa ce a zuciyarta. Wasu kuma duk inda kika kai da ƙoƙarin jawo hankalin wasu ki cutar da su, Allah ya riga ya tsare bayansa. Wata har ta gama gararan bata ta dawo, za ka ga Allah ya cusa wa mazan haƙuri ko kallon ta ba sai. Amma wannan shigar ba ta da kyau. Telolin ma ana ta musu magana a daina irin wannan ɗinkuna.